Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana shugabannin jam'iyya ta NNPP mai kayan marmari, mai alamar kwando cike da kayan alatu a ciki, 'yan jarida, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun kira wannan taro ne na 'yan jarida domin mu tambihi akan abu guda uku. Abu na farko dai shine jiya wata kotu ta zauna a nan Kano, ta yi hukunci akan wani ɗanmu, shine Barista Dalhatu Shehu, wanda ya kai hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Muhuyi Magaji kotu, kuma kotun ta yi watsi da wannan ƙarar da ya kai. To ba so muke mu koma akan abin da kotu ta yi ba, so muke mu faɗakar da mutane cewar wannan ƙarar da Dalhatu Shehu ya kai, duk da a lokacin da ya kai ta shine shugaban NNPP na jihar Kano, amma ba NNPP aka kai ƙara ba. Shine wani abu tsakanin shi da su hukumar yaƙi da cin hanci, wadda ita kanta jam'iyyar NNPP ba ta san ma menene ya faru a tsakankaninsu ba. Amma duk da haka, a matsayinsa na ɗanmu, muna ganin da cewa ya kamata mu jajanta masa. Amma kada dan mutane sun ji ana cewa ko tsohon shugaban jam'iyyar NNPP ko kuma hukuncin da aka yi, mutane su dinga gani kamar NNPP ne ta shiga ciki aka yi ƙara, kuma sannan aka yanke hukunci wadda bai yi wa NNPP daɗi ba. Mu a ganinmu Dalhatu namu ne. Idan an yanke hukunci da bai masa daɗi ba, mu ma bai mana daɗi ba, tun da ɗanmu ne. Saboda haka muna taya shi baƙin cikin yanayin da ya samu kansa na cewar kotu ta yi watsi da ƙararsa. Amma wannan ba shi da wata alaƙa, wannan ƙarar da ikai ba shi da alaƙa da ita kanta jam'iyyar na tamu ta NNPP. Haka kuma Dalhatu Shehu shine lauyan da ike zuwa waɗansu shari'o'i namu na NNPP, ba ma a nan Kano ba, har Abuja. So ba ɗaya daga cikin waɗannan shari'o'in da ike zuwa ne aka yi yanke hukunci a kanta ba a jiya kenan. Saboda haka wannan ina da muhimmanci mai mutane wannan bayani. Bayani na biyu shine akwai hotuna da suka dinga yawo a yanar gizo daga jiya har zuwa yau da safen nan, sun tada ƙura. An ga 'ya'yanmu, 'ya'yan amana, 'ya'yan da muke gadara da su, waɗanda an gansu sun je sun yi taro da mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa. Kuma wannan ya sa mutane ana ta cece kuje, musamman a social media. To wannan ya zama wajibi mai shi ma mutane bayani. Ni ban san abin da ya sa wato mutane za su ɗauki waɗannan abubuwan da zafi ba. Kada fa mutane su manta da cewar da Kawu Sumaila, da Kabiru Alhassan, da Ali Madaki, da Abdullahi Sani Rogo, da ma a wannan na Ɗanbatta, Badamasi Ɗanbatta, da dai sauransu waɗanda suke cikin jam'iyyar nan tamu, dama fa tare ake da Gandujan nan. Gandujan nan, kada mu manta, gwamna ne a jihar Kano. Yayin da yake gwamna, Honorable Kabiru Alhassan shine speaker ɗinsa. Saboda haka akwai kyakkyawar alaƙa da girmamawa da mutuntawa a tsakankani wadda ba ma za a iya haɗawa ba. Kuma a again, yadda na san da cewar da Kawu da Kabiru da Ali Madaki da shi kan kanshi Abdullahi Sani Rogo da Badamasi Ɗanbatta, dukkansu mutane ne waɗanda suke girmama Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Haka kuma mutane ne waɗanda suke martaba dukkan abin da izo ga dukkan wani babba. Mutane ne waɗanda a taƙaice suke da ƙima, suke da mutunci. Lokacin kuma da ikira su, kowane ne aka ce yau Abdullahi Umar Ganduje ina kiransa izo ya ji me zai faɗa masa, ni na tabbatar da cewar Ko ku ne 'yan jarida, babu wanda zai ce zai zauna zai ƙoƙari je. Ballantana mutanen da suke ganin da cewar sun zauna sun yi aiki tare, ba kuma gaba ce ta raba su ba. Abinda waɗannan 'ya'ya namu suka ɗauka shine siyasa ba gaba ba ce, siyasa adawa ce, adawa kuma ba gaba ba ce. In akwai wadda ike tsammanin da cewar siyasa irin tamu ta Kano an ɗauke ta gaba da cin mutunci da cin zarafi, to waɗannan 'ya'yan nawa da Sanata Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum da Ali Madaki da Abdullahi Sani Rogo da Honorable Badamasi da kuma Baffa Bichi ba sa cikin irin waɗannan mutanen da suka ɗauki siyasa gaba. Sun ɗauki siyasa adawa, kuma adawa za a iya yin ta ko a cikin gida. Ɗan da kuka fito ciki ɗaya za ku iya yin adawa. Wannan ba zai hana shi kuma in ya ganka ya ce babana ba ne, ba kuma kai idan ka gan shi za ka ce ɗanka ba ne. Saboda haka adawa ce kurin ake yi, ba gaba ba. Abu na biyu kuma shine lokacin da muka zo muka zama shugabanni a cikin jam'iyyar nan, mun yi kowa bayani, mun tabbatar da kowa cewar jam'iyya kowace iri ce a Najeriya, ba ma wai a'a a nan Kano ba, babu wata jam'iyya da za ta ce za ta bugi ƙirji ta ce ita kaɗai za ta iya, ta ce ita kaɗai za ta iya tsayawa zaɓe, ta ci zaɓe ita kaɗai, sannan kuma ta kai bantanta ita kaɗai. Saboda haka kuma idan mutum yana kallon yadda al'amuran siyasa yanzu a ƙasar nan yake, ya san da cewar 2027 ta ma zo dab da bakin ƙofa. Saboda haka dole ne a fara shirye-shirye irin na siyasa wadda zai sa da wane da wane su haɗu, da wadda suka yi alaƙa a matsaya iri iri ɗaya, da wadda suke magana iri ɗaya, da wadda suke tafiya salo iri ɗaya. Dole ne su fara tunanin menene za su shirya wa kansu a 2027. Wannan yasa wa'annan 'ya'yan namu suka yi yunƙuri suka same mu a matsayin shugabanninsu, suka gaya mana cewar ga fa abin da ike faruwa, me kuka gani? Mu jam'iyya, shugabancin jam'iyya, mu ne muka ba su izini su je su fara tattaunawa da koma wane ne ikira su. Ba a ce sai lallai APC ba. Yau idan wata jam'iyyar ma ta ga amfanin waɗannan 'ya'yan namu ta kira su, mun gaya musu su je su zauna su saurare su. Saboda haka ƙofar mu ta NNPP a jihar Kano a buɗe take, a buɗe take ta tattauna da kowane ne ine mu mu zauna mu tattauna mu ga yadda za mu ciyar da ƙasar gaba. Wa ma isan yadda 22 a 2027 ɗin za ta kasance? Babu wanda isani. Saboda haka dole ne ka ba da kafar da za a fara tattaunawa da kai, dole ne ka ba da kafar ka ga menene za a zauna a yi tsari da kai, ya zama menene naka, menene nawa. Haka kuma dole ne ka ba da kafar da za a fara tuntuɓar ka cewar wane muna so mu yi tafiya da kai, ka amince? To a daidai wannan lokacin ne kuma za ka nemi mutanenka waɗanda kuke tafiya tare da su, ku je ka tuntuɓe su ka gani shin wanne tsari ne ifi dacewa da mu wadda za mu bi. Saboda haka duk wanda iga waɗannan 'ya'ya namu sun je sun zauna da shugaban jam'iyya na ƙasa, da yawun mu suka tafi suka zauna da shi, ba su tafi gaban kansu ba. Mu ne muka ga da cewar su je su zauna su saurare su, su tabbatar da cewar menene ne suke da buƙata a gare su. Idan kuma sun faɗa musu abubuwan da suke da buƙata a gare su, su dawo wajen mu su gaya mana. Abin dai da muka tabbatar shine za mu ba su dama ko da ina ne za a tafi da abubuwa guda uku a cikin zukatansu. Su tafi da zumma cewar menene makomarsu idan an zauna an yarjejeniya, menene makomar yankinsu, menene kuma makomar jama'arsu. Wa'annan abubuwan guda uku duk wanda zai zauna ya tattauna da su su saka a cikin zuciyar shi. Bayan wannan kuma idan mutum yana tsammanin da cewa sun yi laifi sun tafi wajen Ganduje, saboda Ganduje shine shugaban jam'iyya na APC. To yanzu su kansu mutanen namu da Kawun da Kabiru, wa isan irin ayyukan da suka samo a cikin wannan gwamnatin? Mutane ne waɗanda suka je suka yi zama na kirki, tunda majalisa kowa ya santa. Idan baka je ka zauna lafiya da mutane ba, kana ji kana gani ayyukan ma da za a iya yi a area ka ba za a iya kawo ba. Ba zan iya manta ba, kwanan nan Kawu ya yi taro, Kabiru Alhassan ya yi taro, sun yi rabe-raben abubuwa waɗanda suka zama sun samo daga gwamnatin tarayyar nan. Kuma har zuwa yanzu da Kabiru Alhassan da shi da Kawu Sun fa samo ayyuka wadda za a yi na aikin gona sama da miliyan 90,000. Miliyan fa 90,000. In ka ji ana wai miliyan, ka san in an ce miliyan to fan cika tekun cikin jakar alif ake magana. Saboda haka miliyan dubu sau 90 ayyukan fa da za a yi a senatorial ɗin nan tamu, wanda da Kabiru da shi da Kawu su ne suka je suka zauna, suka bi hanyar da suka bi suka kawo. Yau idan mutum ya duba a kowace ƙaramar hukuma, ƙananan hukumomi 16 na Kawu, babu ƙaramar hukumar da zaka je ka tarar ba a aiki wadda Kawu i kawo. Yau idan ka tafi Kibiya, ka tafi Rurum, ka zo Rano, ba za ka je ka tarar a yanzu zancen da muke irin ayyukan da ake daga kama magana hanyoyi ba su da iyaka, kama maganar rijiyoyi ba su da iyaka, kama maganar waɗansu abubuwan. Sannan ga makarantu manya-manya wadda da ba mu da su, an kawo polytechnic, an kawo makarantar 'yan sanda ta Air Force, da an kawo su wani area tamu, Navy, an kawo su Rano. Saboda haka in yanzu nan mutumin da ya maka hanya ka samu waɗannan, sannan kuma ikira ka ice zo mu zauna mu fara tattaunawa menene makomaka, menene makomata, sannan kuma ka ce wai zaka ƙi shi, to wanda ike tsammanin da cewa za a ƙi, to mu mun bai waɗannan 'ya'yan namu, saboda ita siyasa magana ake ta ci gaba, kuma zaman su da tarayyar su da wannan gwamnatin ta Bola Tinubu mun ga amfaninta. Ai da can Kano ta Kudu watsi ake da mu, yanzu ashe an san muna da muhimmanci. Yanzu muhimmancin da muke da shi ne an gan mu cewar muna da yawa, an kawo mana ayyuka muna munna, mutanen da suke yankin nan suna munna. Saboda haka waɗannan 'ya'yan namu kada kowa ice zai tsangwame su, domin an fara kiran sun fara tattaunawa, ba kuma tattaunawa ce ta cewar jiya ko yau ko yanzu yanzu nan sun koma jam'iyya kaza ba. Wannan ba yanzu ba ne, muna dai tattaunawa. In ma akwai wata jam'iyyar da take so ta tattaunawa, ta zo ta je ta same su, za mu gaya musu ku je ku saurare su. Ai mun san lokacin za a zauna a ce wace jam'iyya za a yi ba. So kowane ne kuma kowace irin jam'iyya ce ta gayyace su, su je su zauna, mun ba su wannan damar. Haka kuma idan za a zo nan mu ma Kano, in za a tuntuɓe mu a nan Kano, ai yau ko da abokanan adawar tamu ne waɗanda muke tare da su a nan suka zo suka gayyace mu suka ce ku zo mu zauna mu dubi yadda al'amarin jam'iyyar nan take a jihar Kano, mu ga yadda za mu yi mu kawo gyara, a shirye muke mu tafi mu je mu zauna da su. Saboda haka ba gaba ba ce ita siyasa, musamman tamu ta jihar Kano da muke so mu canza fasalinta ya zama ta girmamawa, ta mutuntawa, ta kima da tabbatar da irin abin da jama'a suke da muradi, shine muke kan shi. Saboda haka wannan shine ɗaya daga cikin abubuwan da muke so mu gaya muku. Sannan kuma akwai rumo da ake ta yi na cewar a waɗansu mutane za su shigo cikin jam'iyya ko za su fita daga cikin jam'iyya. Wannan wani abu ne wanda idan lokaci za mu yi magana a kan shi, amma dai zuwa yanzu abin da muke so mu clearing a kai shine waɗannan 'ya'yan namu da Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum da Honorable Ali Madaki da kuma Abdullahi Sani Rogo da Baffa Bichi da kuma Badamasi Ɗanbatta, wannan 'ya'yan namu mu ne muka gaya musu su je su zauna su fara tattaunawa ko kuma a fara tattaunawa da su. Saboda haka kenan mun ba su izinin a tuntuɓe su, mun ba su izinin a tattauna da su, mun ba su izinin su ga kuma menene ya fi dacewa, su kuma dawo su gaya mana. Sannan collectively mu je mu tuntuɓi mutanenmu da shugabanci na mazaɓu da na ƙananan hukumomi da na zone zone, mu ga menene abin da za mu yi a cikin lokaci kankani domin mu ɗauki matsaya. Wannan shine dalilin da ya sa muka kira ku. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan shine, na gode.
Mai girma shugaban jam'iyya. Mai girma shugaban jam'iyya, kun ce ku ne kuka ba su izinin su je su yi wannan tattaunawa da kuma wace jam'iyya ce. Kuma a baya ka faɗi cewar dama kun gamsu cewar wannan al'amari ne da babu wani wanda zai iya yin sa shi shi kaɗai ko jam'iyya ita kaɗai ta ce ita za ta kai labari. Hakan yana nufin idan an nemi haɗin kai na tafiya tare da ku ku koma cikin wata jam'iyyar, za ku bar jam'iyyar ku kenan ku shiga wata jam'iyyar, ko ku a'a sai dai ku yi tsari irin na ƙawance kamar yadda ake hasashen zai iya faruwa tsakanin wasu manyan 'yan siyasa?
Ta kasan dukkan shi sa ka ji mun ce da kai a je a zauna a tattauna, sannan a duba irin tsare-tsaren za a to da su. Tsare-tsaren da za a to da su shine zai nuna me za a yi, shin fita za a yi ko.
Ko ƙawancen za a yi, ko za mu tsaya ne mu kalli Kano mu yi ba ni maɗi ba ni gishiri in baka manda. Ma'ana shine menene za mu haɗu mu gaya wa mutanen mu cewa za a yi tsari na wane shi kaɗai shi za mu zaɓa a abu kaza, ko kuma me za ku ba mu, kuma na ku zaɓi namu. Duk wannan ba a zo kan wannan ba tukuna, dan uwa.
Amma su ba riga malam masallaci suka yi ba da ya zama sun je sun fara tattaunawa ba tare da ku ne kuka fara gaya wa duniya cewa kun ba su izinin ba?
A ai ma sun riga malam masallaci sun je su fara shara ne. Ka san ita masallaci idan ka ji sai an share, an dan sassa turare da sauransu. Ina tsammanin abin da muka ce su je su yi kenan. So ba riga malam masallaci suka tafi su yi ba. Abin da suka je shine su fara ƙoƙarin share masallacin, su fara ƙoƙarin tabbatar da cewa shimfiɗin da suke cikin masallacin nan yaya suke, shin akwai kafet mai kyau, kafet ɗin da take ciki an ɗan yayyafa mata turare. To duk wannan mun ce su je su gano mana. In sun gano za su dawo su gaya mana, sai mu ji kuma irin ƙanshin turaren da yake cikin masallacin na almiski ne.
Distinguished Senator Masa'udu, jam'iyyar da kuka je kuka zauna da ita a jiya wanda ya ɗau hankalin al'umma, jam'iyya ce ta APC ta Bola Tinubu, da ake ga a lokacinsa abubuwa duk suna nema su taɓarɓare, talaka yana cikin wani mawuyacin hali. Kana ganin kuna ƙoƙari ku ƙawance da hajar ku da za ta saidu a irin wannan yanayi da an riga ana ga al'umma da dama sun dawo daga rakiyar irin wannan jam'iyya da suke ga kamar tana gallaza musu?
Ka dai tabbatar na gaya maka cewa tattauna aka fare ko?
Idan tattaunawar ta yi goshi, kana ga ba laifi ku yi haɗin gwiwa da irin wannan jam'iyya?
Eh. Ai shi yasa nake gaya maka yanzu idan ka duba sai 29 ga watan gobe shine ita kanta gwamnati ta cika shekara 2. Ba ka tsammanin da cewa a cikin tsari na dimokuraɗiyya, a cikin tsari na siyasa, shekara 2 nan gaba idan ma akwai wani abu da in nuna na mutane za a iya canza shi? Kana tsammanin duk abin da ya ɓaci a shekara 2 kun ba za a iya gyara shi a shekara 2 ba? Saboda haka tunanina shine a bar abin nan mu ga da cewar at least a fara tattaunawa. Ai da can cewa muke ba a aikin, yanzu kuma gaya maka nake cewa an ma kawo ayyuka na wajen biliyan 90, miliyan 90,000 an kawo za a yi a yankin wuri kaza. Wani irin abu kake nema kuma na canji? A shekara na farko mun ce ba a aikin, yanzu shekara ta biyu ga mun ce an kawo, baka san kuma shekara ta gaba abin da za a yi ba. Saboda haka a tsari na dimokuraɗiyya ba za ka yanke ƙaunar cewa ba za a iya gyara ba. Saboda haka in ma akwai, in ana tunanin wannan hajjar ta Bola Tinubu ba za ta sayi ba, to ina so in tabbatar maka da cewa kuma za ta iya sayuwa. Ba don komai ba, za a iya samun canji, domin ai kama faɗawa mutum abubuwan da yake zama mummuna, ai shi kanshi gyara ne. Ai kama baya ansa daga lokacin da kace abu kaza mutane ba sa jin daɗin shi, kace abu kaza mutane ba sa jin daɗin shi, to ina tabbatar maka da cewa shi kuma zai auna i gani in ya gyara kuma lokacin mutane ka sun zo suna tafi a kai. Saboda haka muna tunanin daga nan zuwa shekara 2 idan tafiyar ta kama cewar da su za a yi, to mun ma gama assessment cewar at least mun fara nuna maka cewar yanzu mun fara jin dama dama ga irin ayyukan da aka kawo. An kawo mana ayyuka na kuɗi kaza, an kawo mana makaranta wadda da can bamu da ita a Rano, Federal Polytechnic, an kawo mana makaranta secondary school ta Nebe wadda da can bamu da ita a yankin nan namu. Saboda haka waɗannan abubuwan ga talaka ai dama shi ike nema, ba magana ike na cewar at least menene shi zai samu ba. In aka samu abin da zai iya taimaka masa, to yanzu kuma kaga sai a duba a gani menene za a tunkara wajen rage raɗaɗin talauci da kuma
Tambaya ta ƙarshe kusan a wani janibi da Allah. Eh, da ai a tambaya ta ƙarshe, distinguish, akwai raɗe-raɗi na cewa sai da kuka ji kamar ko su Kwankwaso na ƙoƙari su je su haɗe da APC, shi yasa kamar kuka yi sauri ko kuka je domin ku samu waje kafin su, tunda kamar a cikin gida su ne manyan abokan hamayyar. Ba ka ganin wannan kila ta tabbata idan har aka ga kun haɗe ɗin kafin su?
Yanzu su kansu su Kwankwason akwai wanda ya hana su zo nan mu haɗe mu da mu da su? Akwai? Babu wanda ya hana su zo mu haɗe da mu da su. Kullum dama tun da na hau na zama shugaba, duk magana ta cewa nake dama can yan uwa muke, tafiyar mu iri ɗaya, komai namu iri ɗaya. Dan kurin an zo an samu farraka a can gaba ba wani dalili ne da za mu zauna mu dinga kallon kanmu a matsayin gaba ba. Kuma wannan mu ba mu yi gaba don su ba, Su ma na tabbatar da su ne suka zo suka ce su ma an fara kiransu, an fara tattauna da su, kamar yadda zo na ga muku ɗinnan. Su ma ba za mu ce a shi kenan sun mana riga malam masallaci ba, tunda tun dama ai an ma fi sanin da Kabiru da Ali Madaki da shi da Kawu, an fi sanin su kusa da wa? Kusa da Ganduje. Saboda haka dan an ga alakar APC da su, ba za a ce kuma a'a sun wa Kwankwaso shan kai ba. Ba shan kai ba ne, magana ce ta cewar idan Kwankwaso izo, in ma an tafi can ba tare za a aikin ba, sai a ce kuma ba za a aiki tare ba. So magana ce ta cewar mu ba kanmu dama har zuwa lokacin da abubuwan nan za su zama sun setu. Idan suka setu, watakila wata ran ma ka zo ka tara an zauna ana shan shayi, ana tafa hannu, ana magana, ana mitin a gidan Ganduje da Kwankwaso, ana mitin a gidan Kwankwaso da Ganduje. Duk waɗannan ba shi bane. Mu nan din na ƙasa ba muna namu sharmagadula bane. Lokacin da Allah zai kawo daidaituwar, ba wanda isa ne.